Shi yasa in ana neman kai ka kare kanka daga dukan wani sharri, kana kare kanka ne daga sharrin dan hasada. Domin Allah da kansa ya ce ka nemi sari daga gare shi, Allah ya sare ka daga sharrin nan na mahasadi a lokacin da hasadan sannan ya sananta. Izan mutum ya zama barawo, aikin shi duka shine ya yi sata. In ya zo ɗakin ka, me zai yi? Sata zai yi. In ya kare, me zai yi? Zai wuce. Izan mutum ya zamo makwadaici, ko ya zamo magulmaci, ko ya zamo makaryaci, in ya zo gare ka, cutar da zai maka duka shine me? Ya yi maka karya. Mai gulma kuma in ya zo gare ka, cutar da kan da zai yi daka shine me? Ya doki magana ka je faɗi wani. Amma dan hasada, in yana tare da kai, ya iya yayi mugu daban-daban sama da 1000. Dan hasada ya iya, domin hasadan da yake yi maka, ya bar wani barawo ya zo ya maka sata. Ya baka mamaki, wasu ababen kan da ake satawa, dan hasada ya gwada ma wani inda zai bi da lokacin da zai zo ya yi maka sata. Dan hasada shi kadai ya iya yayi bar wani mai gulma ya zo yana zuwa yana jin maganganunka, yana zuwa yana gulma. Dan hasada ya iya ya zama hayakila, ko ya bar wani hayakila ya zo ya kashe ka. Dan hasada ya iya yayi komai saboda me? Saboda hasada guda ɗaya. Shi yasa idan kana neman mutumin da ya kamaci a guje shi, mutumin da ya kamaci a nemi sarin Allah a kansa, wallahi shine dan hasada. Shine dan hasada. An kashe mutane da yawa, yan hasada suka je suka ba da kuɗi, ku kashe shi, ku doki kuɗin shi, ku wuce da shi. Ba wai yana buƙata ba, ka ku kawo mini ko sisi, amma abin da kawai nake son ku kashe shi. Dan hasada kenan. Shi yasa dan hasada mai kashin mutane ne, dan hasada barawo ne, dan hasada mai gulma ne, dan hasada munafiki ne. Babu wani aikin banzan da ke duniyan gan da dan hasada bai iya yi. Shi yasa ka ji tsoron dan hasada. Shi yasa ni ka tashi kowane safiya bayan sallan asuba, Allah da kansa ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karanta abin da zai sa dan hasada bai iya shi, shine ya karanta Suratul Falaq, ya kuma karanta Suratul Nas, ya kuma karanta Suratul Ikhlas, ya karanta Ayatul Kursi. Amma shi Allah ya fito fili ya ce ka karanta, ni Allah in kare ka daga sharrin dan hasada. San dan hasada abin da ya fi damun shi shine ya ga alkhairi ya kusa da shi. Dan hasada idan ya ga wani nisa ya samu alkhairi, bai damun shi. Idan ya ga kusa da shi ma wani ya samu alkhairi amma arne ne, bai damun shi. Amma in ya ga na kusa da shi ya samu kuma musulmi, to lokacin ne haushi ke tashiwa, lokacin hasadan ke motsawa, lokacin tashin hankali ke zuwa mai cikin rayuwa. Irin wannan abin, ya ga wanda ya fi shi wani ya samu amma daga nisa, bai dame shi ba. Ya ga na kusa da shi ya samu amma arne ne, bai dame shi ba. Me yasa na kusa da shi musulmi zai samu? Kuma ka sani, idan Allah ya ba wani dan uwanka alkhairi, Allah na magana da kai ne fa, babban alkhairi ne gare ka. Shi wanda ya samu alkhairi ya samu, amma kai da ke kusa da shi da kaga ya samu alkhairi nan, to kai ne ka samu babban alkhairi. Na farko, Allah na nuna maka kaman ka gani, ina da ikon bayarwa, shi yasa na ba kusa da kai, kai ma ka iya ka samu. Wannan tawassuli yana da ƙarfi. Wannan tawassuli Annabi Zakariya ya yi lokacin da ya ga abin da Allah ya yi wa Nana Maryam. Me Allah ya ba Nana Maryam? Abinci ne daga aljanna, ko ba haka ba, kamar yadda muka karanta yanzu. Amma shi Annabi Zakariya me yake nema? Yana neman aihuwa. Shi ya roki Allah, ni ma ba ni abinci cikin aljanna. A'a, don me yake buƙata? Shi yana bukatan aihuwa ne. Alhali abin da Allah ya ba Nana Maryam abinci ne da abin sha da abin marmari daga aljanna. Sai ce, to ya kai Allah, Wanda ka ba Nana Maryam abinci daga aljanna, ka ba ta abin sha, ka ba ta abin marmari, ni ma ina bukatan aihuwa. Shekara da shekaru ina roka, ban samu ba. Ina tawassuli da abin da kai mata, ni ma ka ban aihuwa. Bai kai kwana 3 ba aka ce mai matanka na da ciki. Abin da ya yi shekaru yana nema, bai samu ba, amma da ya yi tawassuli da abin da wani zai yi hasada kai, shi bai yi hasada ba, shi bai ji haushi ba, sai ya yi tawassuli da wannan abin. Allah ya ba shi abinci daga aljanna, Allah ya ba shi abin sha daga aljanna. Me Allah ya ba shi? Aihuwa. Matansa ta ɗauki ciki, aka gaya mai da namiji ne, aka ma ba yaron suna, sunan shi Yahya. Ashe duk lokacin da kaga Allah ya yi wa wani na kasanka alkhairi, ko daidai da kai Allah ya yi mai wani babban alkhairi, ashe kai advantage ka ne, ba advantage shi ba. Kai advantage ka ne. Nan take she ka ɗauki rahaman Allah nan da ya zo ma wancan alkhairin nan, she kai maka nemi alkhairinka. Amma mu she mu ɗauki hasada. Da zaran ka tafi gefe, she kaga Allah ya yi wa danwanka wani alkhairi, nan take sai kaga zuciyanka sai ya buga wurin, she kaga kana murmushin karya. Oh, yayi, yayi, yayi. Amma in ka dawo gida, she ka kasa ci, ka kasa sha, ka kasa bacci, don kana hasadan abin da Allah ya ba wani. Hasadan kan da ka zo kana yin gida, kuma za ku yi mamaki fa, wanda zai zo ma yana hasadan ka, wasu su fa Allah ya ba su abin da ya fi naka fa. Allah ya ba shi biyar ko shida, amma ya ga naka ɗaya sai kasa bacci. Ya ga naka ɗaya sai hankalin shi tashi.